Thumma amma ba'd, alhamdulillah. Yau ranar 17 ga watan Jumada al-Akhira, bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 1444, daidai da ranar 10 ga watan 1 shekara ta 2023 miladiya, daga wannan masallaci na tunawa da Sarkin Musulmi Muhammadu Bello, unguwar Sarkin Kaduna. Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci wannan majalisa. Kuma muna cikin karatun littafin Kitabul Kaba'ir, muna magana akan ɗaya daga cikin manya-manyan laifuffuka wanda ya zama wajibi al'umman musulmi su kiyaya, shine laifin barin sallah. Za mu tashi a darasi na 10 daga farkon littafin. Malam ya buɗe sabon fasali, yana magana akan uƙubar da Allah ya tanadawa wanda baya sallan jam'i kuma yana da ikon ya je sallan jam'in, amma yana ji ana hayya ala sala, hayya ala falah, sai ya gyara ya ce ai lokacin sallan na da tsayi, ko ban yi ba yanzu na yi anjima. Wannan ba daidai ba ne. Kala Abu Huraira, Abu Huraira radiyallahu anhu ya ce, la'an tamtali'a udhuna bin Adam, ko la'an tamtali'a udhunu bin Adama rasasan mudaban. Abu Huraira ya ce a cika kunnen ɗan Adam da narkakken dalma khairul lahu, ya fiye mai sauƙi, min an yasma'a nida, da ya ji kiran sallah, wala yujibu, amma baya amsa wannan kiran sallah. Ya ce wa ruwiya an Ibn Abbas, malam ya ce an ruwaito daga Abdullahi dan Abbas. Wannan shine siga ta tamridi a wurin malaman hadisi, in suka ce an ruwaito, ma'ana suna tantama akan isnadin hadisin. Daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma annahu qala, ya ce qala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man sami al-munadi bis sala, duk wanda ya ji mai kiran sallah, falam yamna'ahu min ittiba'ihi udhurun, babu wani uzuri da ya hana shi bin wannan kiran sallah ya zo masallaci. Ƙila, sai aka ce, wa mal udhuru ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, wani uzuri ne zai iya hana mutum zuwa masallaci? Ƙala, ya ce, khawfun, yana jin tsoron wani maƙiyi, aw maradun, ko wani rashin lafiya ya riƙe shi. To in dai mutum ba rashin lafiya ba ne ko wani tsoro da ya hana shi zuwa masallaci, ya ji an yi hayya ala sala, to lam tuqbal minhu salatu allati salla, ya'ni fi baitihi, sallan da yayi a gida ba karɓaɓɓa bace. Wa akhraj al-Hakim fi mustadrakihi an Ibn Abbas radiyallahu anhuma aidan annahu qala qala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, salasatun, mutane uku, la'anahumullah, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsine wa wa'annan mutane guda uku. Subhanallah. Na farko, man taqaddama qauman wa hum lahu karihun, mutumin da ya shiga gaba ya jagoranci mutane alhali ba sa son shi, ya musu fin ƙarfi. Wa imra'atun batat wa zawjuha alaiha sakhit, da matar da ta kwana mijinta na fishi da ita. Wa rajulun, da mutumin da sami'a hayya ala sala, hayya ala falah, thumma lam yujib, da mutumin da ya ji hayya ala sala, hayya ala falah, amma bai ji ba, amma bai amsa ba. To wayannan mutane duka suna cikin fishin Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan hadisi, a jumlolin shi biyu na farko, wanda ya shugabanci mutane ba sa son shi, hadisi ne sananne ingantacce a cikin Sunan na al'imamu Tirmidhi. Jumla ta biyu, matar da ta kwana mijinta yana fishi da ita, Allah ya tsine mata, shi ma wannan jumla ne a sananne a cikin Sunan na al'imamu Tirmidhi, a inda ake cewa sallarsu ba ta wuce kunnuwansu, Allah ba zai karɓi ibadansu ba. To sai wanda ya ji an yi kiran sallah kuma bai amsa ba, ya aikata babban laifi, amma lafazin tsinuwa ɗin ruwaya ba ta tabbata ba akan haka.
Wannan da ya ce akrajahul Hakim fi mustadrakihi, malamai suke cewa an duba littafin Mustadrak na al-Imam al-Hakim, hadisin baya cikin ruwayan Hakim. Wa qala Ali ibn Abi Talib, al-Imam Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya ce, la salata li jaril masjidi illa fil masjidi. Makwabcin masallaci bai da sallah sai dai ya yi ta a masallaci. Ƙila, aka ce, wa man jarul masjidi, waye makwabcin masallaci? Ƙala man sami al'adhan, duk wanda ya ji kiran sallah makwabcin masallaci ne. Wa rawal Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya ruwaita fi sahihi, ya ingantaccen littafin shi, an Abdullahi bin Mas'ud, daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, annahu qala man sarrahu an yalqa Allah gadan muslima. Abdullahi dan Mas'ud ya ce duk wanda yake farin cikin ya gamu da Allah gobe kiyama yana musulmi, ya'ani yawmal qiyama, falyuhafiz ala ha'ula'i salawatul khams, to ya kiyaye wa'annan salloli biyar, haisu yunada bihinna, duk inda ya ji an ce hayya ala sala ya tabbatar ya je ya amsa. Fa inna Allah, domin lalle Allah, shara'a li nabiyyikum sunanal huda, Allah ya shar'anta wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama sunnoni na shari'a. Wa innahunna min sunanil huda, kuma lalle wa'annan salloli na daga sunnoni na shari'a. Walau annakum sallaitum fi buyutikum, inda a ce za ku bar jam'i ku koma kuna sallah a gidajenku, kama yusalli hadal mutakhallifu fi baitihi, kaman yadda wancan mutumin da ya zo latti aka ce ya ka zo latti, ya ce ai na yi sallah a gida. Da za mu koma muna yin haka, lataraktum sunnata nabiyikum, da kun bar sunnan annabinku sallallahu alaihi wasallam. Walau taraktum sunnata nabiyikum, da za ku bar sunnan annabinku sallallahu alaihi wasallama, la dalaltum, da kun ɓace. Wala qad ra'aytuna, ya ce ni shaida ne a kanmu mu sahabbai, na ganmu mu sahabbai, wa ma ya takallafu anha illa munafiq, babu wanda yake fashin sallan jam'i sai munafiki, ma'alumun nifaqi, wanda dama an san shi munafiki ne bai cikin lissafi, aw maridun, ko kuma mara lafiya. Walaqad kana rajulu yu'ta bihi yuhada bayna rajulain, ya ce a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan taho da mutum yana sagale a tsakanin mutane biyu, ya ɗora hannun shi nan kafaɗan wannan, ɗaya hannun kafaɗan wannan, a janyo shi hatta yuqama fi saffi, sai an tsaye da shi a cikin sahu, saboda dai kawai ya samu jam'i, saboda muhimmancin sallan jam'i. Aw hatta ya ji a ilal masjid li ajli salatil jama'a, ko kuma dan dai a kawo shi masallaci dan ya samu sallar jam'i. Wa kana Rabi'u bin Khaytham qad saqata shiqquhu fil falij. Wannan malami da ake kira da suna Rabi' ibn Khaytham ya samu da ciwo na shanyewar rabin jiki saboda sanyi da kankara. Fakana yakhruju ila salati yatawakkau ala rajulaini, yana fama da wannan rashin lafiya, ya kasance yana fita zuwa ga sallah yana mai dogara akan mutane biyu. Fa yuqalu lahu, sai a ce me ya Aba Muhammad, akramakallahu, qad rukhisa laka an tusalli fi baitik, ai an baka rangwamen kai sallah a gida, anta ma'zur, kai mai uzuri ne, kana fama da shanyewar rabin jiki. Fa yaqulu, sai ya ce huwa kama taquluna, abin da kuka faɗa na cewa Allah ya bani uzuri gaskiya ne, walakin sai dai asma'ul mu'azzina yaqulu, ni da kunne na ji ladan yana cewa hayya 'ala sala, hayya 'ala fala, in ji ladan yana faɗan haka kuma a ce ba zan zo ba. Ya ce famanistata an yujibahu, duk wanda zai iya amsa kiran ladan, walau zahafan, koda da jan gindi ne, au habawan, koda da rarrafe ne, falyaf'al, ya rarrafo ya zo masallacin, saboda muhimmancin sallah. Wa qala Hatim al-Asam, Hatim al-Asam ya ce fatatni marratan salatul jama'a, ya ce akwai randa na rasa sallan jam'i. Fa'azzani Abu Ishaq al-Bukhari wahadahu, ya ce Ba wanda ya zo ya min ta'aziyya sai wani malami Abu Ishaq al-Bukhari. A masallacin kullum ina zuwa sallah, ran nan sai ban zo ba, sallan jam'i ya kubce min, ba wanda ya zo min ta'aziyya sai wannan malamin. Ya ce ka gani? Ya ce walau mata li waladun, da a ce ɗana ne ya rasu, la'azzani akthar min 10,000 insanin, da sama da mutane 10,000 sai sun mun ta'aziyya. La'anna musibatar dini inda nasi ahwan min musibatar duniya, domin mutane ba su ɗauki musiban da ta shafi addininka a matsayin komai ba, sun ɗauke ta ba komai ba ne a kan musiban duniya. Sun manta idan ɗanka ne ya rasu kai haƙuri lada za ka samu. Sun manta kuma idan sallah ne ka rasa, ka rasa lada ne. To wanda ka rasa lada ɗin ba wanda zai ce ma sannu, wanda kuma ka samu ladan sai a zo ana ma sannu. Shi mutuwan ɗa in ya rasu kai haƙuri lada fa ka samu, to shi za a zo ana ma sannu. Ita kuma sallan jam'i da ka rasa ladan fa ka rasa, amma ba mai ce ma sannu. Ikon Allah, ma'aunin ya juye kenan. Na'am? Eh, da akwai wannan. Eh, malam yake cewa yaya za a yi kuwa, ka san malamai su akwai imani, wani abin idan aka ce an yi ma sai su ce yaya ma za a yi. Eh, malam yake cewa to wai yaya za a yi a ce dan mutum ya rasu kuma a ce bai haƙura ba. Ka san wani abin sai ka ga malami zai ce yaya ma za a yi haka, kuma yana faruwa din. Ga yanan malam ka karantar da mu a cikin Muwaɗɗa Maliki, ba kai ka koya mana ba, ka karantar da mu cewa wani babban malami cikin Banu Isra'ila matar shi ta rasu. Mata ba ma ɗa ba, matar shi ta rasu. Da ta rasu shikenan malam yana son matan nan, shikenan kawai malam ya shige ɗaki ya kulle ya daina fitowa. Aka rufe makaranta, matan malam ta mutu. Shikenan malam me ake ciki, malam ya ce ba zai iya ba da karatu ba. Shikenan aka ɗauki lokaci ba darasi. Sai wata mata Allah ya mata ilhama sai ta zo ta ce ta zo neman fatawa ne wurin malam. Aka ce to malam ba a ganin shi tunda aka yi mai rasuwa ya shiga ɗaki ya daina ganawa da mutane. Ta ce to ita dai tana so sai ta ga malam. Aka ce ai ba za ki gan shi ba, sai dai ki mai magana ta waje yana iya baki amsa. Ta ce to za ta jira in kowa ya watse za ta yi wa malam tambaya. Mutane suka gama zamansu suka tafi. Ta ce akar makallahu tambaya ta ita ce, malam makwabta ne nake da su, wa'annan makwabtan nawa sun ara min ma'aikatai na gida irin su kaman rariya, abin tankaɗe, irin su abin nan ƙorai da dai sauransu. Ta ce to ina da makwabta ne suka bani aran ma'aikatai na gida. To wa'annan kayan aikace-aikacen gida a karamakallahu na daɗe ina amfani da kayan aikin nan malam, na riga sun zama kamar nawa. To wai kawai akaramakallahu yau makwabtan nan sai suka ce wai suna so su karɓi kayansu. Sai malam ya ce haba baiwar Allah, yadda kika ce kin mori kayan nan kin daɗe kina mora, to ai shi ne ma da suka ce suna so ya fi cancanta ma ki maida musu, ba kin mora ba. Ta ce to aka raba kallawo shi ne da Allah ya karɓa matarka bayan ka daɗe kana mora, kai ma kuma ka ce ka daina ba da karatu. Aka ce daga ranar malam shi ke tana kai haka ne fa, Allah ya bashi matar nan ya daɗe yana mora, yanzu kuma Allah ya karɓi kayan shi ya ce ya daina karatu. Malam daga ranar shi kenan ya fito, aka zo aka fito da littafai aka ci gaba da karatu. Aka raba kallawa ya sha wa'azi. Shi ne wannan. To haka ne malam abin da ke faruwa kenan, mutum zai iya yin rashin ɗa ya zamana ya yi raki, ya kasa haƙura, yana ta jimamin abun, ya rasa yaya zai yi. Kaga wannan ainihin ya samu rauni a cikin zuciyan shi, yana aukuwa, Allah ya sauke. Wa kana ba'du salafi yaqulu, wanda daga cikin magabata na cewa ma fatat ahadan salatul jama'ati illa bi dhanbin asabahu. Babu wani mutumin da zai rasa sallan jam'i ɗaya Face ya tuhumi kanshi akwai wani zunubi da ya yi wa Allah ne Allah ya ƙi buɗe mai ƙofar shigowa fadar shi a wannan ranar. Akwai wani abin da ka yi wa Allah, fadan Allah ta wannan ranan, you are not welcome. Shikenan sai a shagaltar da kai, sai ka je karɓan bashi ba a biya ka ba da wuri, ka rasa jam'i. Kana ce ka je karɓan kuɗi ne, me yasa baka samu jam'i ba? Na je karɓan kuɗi ne. Ba shi ya hana ka jam'i ba, akwai wani abin da ka yi wa Allah ya hana ka jam'i, baka gane karatun ba. Allah ya sauke. Ya ce wa qala bin Umar, Abdullahi dan Umar ya ce kharaja Umaru yawman ila ha'itin lahu faraja. Sayyidina Umar ya tafi fita zuwa wata gonar shi, sai ya dawo, wa qad sallan nasu al'asr, mutane sun yi sallar la'asar. Fa qala Umar, Umar ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, fatatni salatu al'asr fil jama'a. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sallar la'asar ta kubce mu. Ushhidukum, to jama'a duk ku shaida na shelanta muku, anna ha'iti, wannan gonan da na je ta riƙe ni ban samu jam'i ba, alal masakina sadaqa, ta zama sadaka, na ba da ita kyauta. Liyakuna kaffaratan lima sana'a Umar, dan ya zamo kaffara ga laifin da na yi, akwai laifin da na yi kenan aka hana ni la'asar din yau. Radiyallahu anhu. Wal ha'itu al bustanu fihi nakhal, ha'id shine ake nufin gonan dabino. Faslun, rabewa insha Allah. Wa yakuna i'tina'uhu bi huduri salati al-isha'i wal fajr ashad. Malam ya ce kuma kulawa da sallan isha'i da sallan asubahi yafi tsanani, a kula matuƙa da sallan isha'i da sallan asubahi. Fa inna nabiyya, domin lalle annabi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce inna hataini salataini, lalle wayannan salloli guda biyu, asqalu salawati ala almunafiqina, su ne mafi nauyin salloli akan munafikai, ya'ani al-isha'a wal fajr, da sallan isha da sallan asuba. Walau ya'lamuna ma fihima, da sun san daraja da ladan da ke san cikin isha'i da alfijir, min al'ajri la'atauhuma walau habwan, da sun zo sallan isha'i da sallan asubahi ko da da rarrafe ne. Wa qala bin Umar, Abdullahi dan Umar ya ce kunna, mun kasance a zamanin sahabbai, idan takhallafa minna insanun fi salatul isha'i was subhi fil jama'a, idan muka ga mutum yana fashin sallar isha'i da sallan asubahi a cikin jam'i, a sa'ana bihi zanna an yakuna qad nafaqa, sai mu fara mai mummunan zato ko ya zama munafiki ne. Subhanallah. Hikaya, ga wata hikaya, an Ubaidillah bin Umar al-Qawariri radiyallahu anhu annahu qala lam takun tafutuni salatul isha'i fil jama'ati qattu. Yace da dai sallar isha'i ba ta kubce mun a cikin jam'i. Fa nazala bi lailatun daifun, wani dare sai ne bako, fa shagaltu bihi, fa shagaltu bi sababihi, sai na shagaltu da wannan bako nawa, wa fatatni al-isha'u fil jama'a, na rasa sallar isha'i a cikin jam'i. Subhanallah. Fa kharajtu atlubu salata fi masajidil Basra, sai na fito ina ta neman sallan jam'i a masallatan garin Basra. In na bi ta can layin a ce an fito sallah, ina bin ta can layin in ga jama'a sun fito, ina bi, na dinga bi unguwa unguwa, ina bin masallacin da ba a idar da sallah ba. Haka fa ake yi in kar sallan jam'i ba, ai sai ka ɓuri mota ka bi can ka bi wancan masallacin, kai ta nema sai ka samu inda ba a idar ba. Ya ce haka ne ta nema malam. Fa wajadtu nasa kulluhum qad sallu, duk masallacin da naje sai in tarar an yi sallah, wa ghulliqatil masajidu, an kulla masallatai. Farja'atu ila baiti, na dawo gidana, wa qultu, nace wa qad warda fil hadisi, ai ya zo a hadisi, inna salatal jama'a tazidu ala salatal fardi bi 27 daraja. Ai hadisi ya ce sallan jam'i ta fi sallan mutum ɗaya da daraja 27 ko? Fasallaitul isha'a, sai ne sallar isha'i ɗaya ta farilla, 27 marratan, kuma na yi so 26 kuma wannan na nafila.
Ne ta yin nafila raka'a huɗu, raka'a huɗu, raka'a huɗu, sai da ne su 26, sun zama 27. To fa kai 27 sau huɗu nawa kenan? Ɗari da nawa? 108 ko? Kenan banda sallar isha'in, banda sallar isha sai da ya nafila raka'a 104. Banda sallar isha'in sai da ya nafila raka'a 104. Ya ce sun manimtu, sannan na kwanta. Ai dole ya kwanta ko? Nafila raka'a 104, ai dole ya kwanta. Ya ce sun manimtu, sannan na kwanta. Fara'aitu fil manami, sai ne mafarki. Ne mafarki ka anni ma'a qaumin ala khailin, tare da waɗansu mutane suna kan dawakai. Wa ana aidan ala farasin, ni kuma ina kan doki. Wa nahnu nastabiqu, muna ta gwada tsere. Wa ana arkudu farasi, ina ta sukwanan doki na, fala alhaquhum, ba ni cin musu. Faltafata ilayya ahaduhum, sai ɗaya daga cikinsu ya waigo. Faƙala li, sai ya ce min la tuti'if farasaka, kar ka wahal da dokinka, falasta talhaquna, ba za ka iya cin mana ba. Qultu, sai na ce walima, dan me? Qala, sai ya ce li anna sallayna al-isha'a fi jama'a, dan mu isha'in da muka yi a jam'i muka yi, wa anta sallaita wahadaka, kai kuma kai kaɗai kai. Fantabatu, kawai sai na farka. Wa ana magmumun, ina cikin damuwa, hazinun, cikin bakin ciki, lidhalika, dan haka. Fa nas'alullah al-ma'una wa tawfiqa, innahu jawadun karim. Muna fatan Allah ya taimake mu, ya datar da mu, lalle shi Allah mai karamci ne, Allah mai yawan kyauta ne. Wannan mas'ala kenan ta ainihin babban kabira, wasa da sallah da kuma jinkirta sallah akan lokutanta da barin sallah. Kafin mu shiga wani babin, muna da ɗan sauran kusan minti 10 a gabanmu kafin a kira sallah. Mu yi munakasha, mu tattauna akan wannan matsala ta sallah da kuma maganan da malam yi akan cewa wasa da sallah na ɗaya daga cikin manya-manyan kaba'ira. Akwai mazahir, fuskoki da dama na wasa da sallah. Wato babban fuska ta wasa da sallah shine rashin neman ilimin sallah. Shine ma number one. Yin sallan kamar ra'aitan nasa yaf'aluna. Kawai abu na farko kenan, rashin neman ilimin sallah. Don haka idan mutum yana so ya kasance bai wasa da sallah, abu na farko ya fara neman ilimin yaya ake sallah. Banda yadda kaga ana yi, to ya kamata ka sani a karance yaya ne. Wannan shine abin da idan ba kai ba baka da uzuri. Bambancin da ke tsakaninmu da kafirai shine sallah mutum yana barinta to ya bar addini. Ita ce kaɗai laifin da yake na ibada ba na aƙida ba, waɗanda malamai suka yi ta kai ruwa rana akan wanda ya batta ya kafirta ko bai kafirta ba, za a yi mai sallah ko ba za a yi mai sallah ba, za a binne shi a makabartan musulmai ko ba za a binne shi ba. Ana ta ja'in ja, ba a yi wannan ja'in ja ba akan zakka ko azumi ko aikin hajji, akan sallah ne ita kaɗai. Abu na farko kenan, a nemi ilimin sallah, a san yaya ake yin sallah. Malamai tun da aka yi addinin musulunci ake karantar da sallah, ake kuma rubutu akan sallah. Akwai wani cikin malamai magabatanmu, duk da yake zamaninmu guda da su, amma suna gaba sosai, irin su Malam Halliru Binji. Ina ji da akwai wani littafi da ya rubuta, Ibada da Hukunci. An san littafin ko? Yana cikin littafan da muke karantawa tun tale-tale da Hausa, Ibada da Hukunci. Ban sani ba littafin yana nan ma? Yana nan littafin ko? Ibada da Hukunci. Yawanci za ga duk tasowarmu duk mun karance shi daga farko har ƙarshe. Yana da daɗi, an tsara yadda ake ibada dalla-dalla. To duk yaren da za a koyi ibada, da Hausa ne an rubuta, da Turanci ne an rubuta, da Larabci ne an rubuta. Malamai suna nan suna karantarwa tsakanin magriba da isha'i, da bayan la'asar, da bayan sallan asubahi, duk dan dai a dai iya sallan nan.
Social media ana ta karantarwa yaya za a iya sallah. A yi ƙoƙari a kiyaye wannan. Abu na biyu, kulawa da lokutan sallah. A yau na duba kalanda sai na ga ya kamata a kira sallar la'asar ƙarfe 4 saura minti 3 nake ji, ƙarfe 3 da minti 57. Ina zaune a ofis ƙarfe 4 saura kwata sai na ji an kira sallah, saura minti 12 a kira ta. Sai na fito, ko babbar riga ban sa ba, kawai silifas na sa, ne maza na tsallaka titi na je masallacin. Sai na tarar da limamin ya ɗauko ruwa zai alola, ko alola ma bai yi ba ma, lokacin sallah ma bai yi ba dama. Na ce akara makallahu, na ji an kira sallah, kai lokacin sallah bai yi ba. Ya ce eh, dama yau ne muke so mu wa mutane bayani menene menene. Na ce to ai kiran sallan ne ma bai halatta a yi ba, amma kira sallan ne ma bai halatta ba saboda lokacin bai yi ba. Tun yaushe malamanmu suka karantar da mu Izziya? Mai Izziya ne ya ce? Ya ce al'azanu huwal i'lanu ko huwal i'lamu bi dukhuli waqti salati aw qurbihi lil fajri. Haka mai Izziya ya faɗa. Ga littafin Izziya nan duk mun taso mun ga ana karanta shi. Ya ce al'azanu, kiran sallah, huwal i'lamu shine sanarwa, bi dukhuli waqti salati, da cewa lokacin sallah fa ya shigo, au qurbi, ko kuma ya kusa, lil fajr, ga sallan asubahi. Ita kaɗai ce ake kiranta lokacin ta bai shiga ba. So abu na farko kenan. Suka ce ai ba za su yi sallan ba sai dai lokaci yayi. Na ce to ku yi gyara. Ya ce to in sun yi sallah za a sanar da mutane. Na ce to. Na tsallako titi na dawo. Na dawo na shigo ofis, na ce to bari tun da dai da minti nawa, da minti 50 da nawa za a kira, da 57 za a kira. Na ce to la'alla ƙarfe 4 za su tada sallah. Can na tsaya ƙarfe 4, ina fitowa sai na tarar sun ma yi nisa a sallah. Kenan ba su yi sallah ba, ba su da sallah. So da akwai irin wa'annan matsalolin wa'anda duk suke, in ka san yau ka yi sallar la'asar 4 saura kwata, ko ka je ka sake ta kafin ka kwanta bacci. In dai ka san masallacin ku 3:45 kuka yi la'asar yau, ka je ka sake ta. In ka ƙi, da akwai ran da za a ce an faɗa ma ko ba a faɗa maka ba. Abin da ke faruwa daga cikin matsalolinmu shine malamanmu, ko na ce limamanmu, an rena ƙurarsu. Yanzu wai an kai lokacin da shi liman yana jin nauyin ya ɗau lasifika ya ce wa mutane jama'a lokacin sallah ya matsa, wai za su yi mai musu. Ta amma su ko wani irin shaidanin mutane ne, I'm sorry to say, yadda kun yadda ya shiga gaba ya ba ku limanci, amma ba ku yadda ya san lokacin sallah ba. To me yasa kuke bin shi sallah? Ni na kasa gane wannan. Ya taɓa faruwa wani bawan Allah zai wuce ta wani masallaci irin wannan lokacin, sai ya ji ana kiran sallar la'asar wurin ƙarfe 3:30. A sai ya tsaya, sai ya shiga masallacin. Yana shiga masallacin, irin wannan kalandan da muke da ita gata nan, timing committee ko timing chapter, yana shiga sai gata. A'a, to ai ga a cikin kalandan ga yadda aka sa lokacin, ku kuma yanzu kuna kira ba haka ba. Sai ya shiga sai ya ce musu jama'a ai lokacin kiran sallah bai ba. Sai suka ce a'a lokaci yayi. Sai ya ce a'a bari ku gani, ku ɗauko kalandan nan taku, ba kuna da kalanda ba? To ai gashi lokaci bai ba. Sai suka ce a'a ai ba sai mun bi kalanda ba. Sai ya ce to ba komai, yanzu da Allah ku ban kalandan, akwai wani masallaci da suke bin kalanda zan kai musu. A'a mu a bar mana kalandan mu, a bar to a bar mu kalandan ku, ku dinga izgilanci da ita kenan. Abin ya zama izgilanci. Na'am, abin ya zama wasa da addini kenan. Ku a bar muku kalandar ku, to a bar muku da ita kuma domin ku kafa wa kanku hujjan da Allah zai kama ku. An sanya kalandan a gaba, an nuna lokacin la'asar bai yi ba, kun yi Allahu akbar kuna sallar la'asar, ga kalandan domin Allah ya ji daɗin kama ku. To duka wannan yana cikin mazahir na tarkus sala. Kuma wani abu guda shine ittifaƙin malamai, in dai ba jam'u bainas salataini a inda ya halatta a yi jam'u bainas salataini ɗin ba, In dai ba shi ba, duk sallan da ka yi ta kafin lokacin ta baka da ita. Wannan ittifaki ne na malamai. Yanzu nan kawai saboda ƙarfi da nake ji, kawai sai in tashi in sallan asuba, in ce to na riga ne depositin ɗin asuba ɗin gobe, in goben ta yi Allah ya ɗauka. An taɓa yin haka? An taɓa depositin ɗin sallah? Amma idan ban yi asuba ba har rana ta keto, zan rama ko ba zan rama ba? Zan rama. Da haka ita sallah da ka yi ta kafin lokacinta, gara ma ka yi ta bayan lokacinta, don ana rama sallah kafin lokaci, amma ba a yin sallah, na'am, ana rama sallah bayan lokaci zan ce, amma ba a yin sallah kafin lokaci. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya ku ‘yan uwa ina kira da babban murya, na daɗe ina yi shekara da shekaru, mun yi taro iri-iri da al'umma da limamai da ladanai da sarakunanmu na gargajiya, duk mun yi tararruka muna faɗakar da mutane akan sallan nan. Kuma yana da kyau duk sanda aka ce farkon shekarar musulunci ta zo, watan Muharram, za ka ga ana sai da kalandan nan na timing chapter timing committee. Ya kai ɗan uwa, kalandan nan ba ta wuce naira 300. 300, la'alla ta kai 350, ban sani ba, amma ni ina ce ma ko 250 ne, ba ta dai wuce dai daga 250 zuwa 350, ba za ta wuce wannan ranjin ɗin ba. Idan ka cire naira 350 ka sai wannan kalandan ta lokutan sallah ka ajiye, za ka yi kwana 360 kana amfani da ita. Kullum naira ɗaya, kullum naira ɗaya ta ishe ka sanin asuba da azahar da la'asar da magariba da isha da kuma date ɗin kwanan watan musulunci a naira ɗaya. Gobe ma naira ɗaya, jibi ma 1 naira kullum. Don Allah, me ya fi addinin Allah arha? Arha, arha malam. Kullum lokacin sallah naira ɗaya ne. Ilimin lokacin sallah kullum 1 naira ne. In ma fa ya kai ne, dan ban sani ba, anya ta kai 350, kaddara ta kai 350 ɗin.
Amma karan kallon kusan ma kusan kowa mafi yawanci ka kasa mutane kashi biyar, kashi uku da rabi ko kashi uku, kowa na da Android.
Kowa na da Android. Na'am, abinda babban ladani yake cewa to wai in ma mutum saboda tsabagen rowa wa kai ba zai iya cire naira ɗaya ta sanin lokacin sallah kullum kullum ba, naira 350 a shekara. Ya ce ai kowa na da waya Android, za ka iya saukar da program na lokutan sallah. Amma shi wannan yana da matsala, Malam Abdulrahman, kai ɗan boko ne, za ka iya adjusting lokacin, amma ba kowa ba ne ya san yadda ake adjusting. Idan ka sai in kai downloading ɗin a lokutan kiran sallah, in kai downloading ɗin software, sai ka shiga cikin settings. A settings ɗin sai ka zaɓi abin nan, wani school of jurisprudence kake so a dinga considering game da kiran sallah. Sai ka duba a wani angle alfijir yake ketowa. Duk waɗannan maganan wani angle, wani ainihin digiri alfijir zai keto, digiri nawa ne, sai ka duba wani school of jurisprudence ne za ka yi la'akari da shi, meye meye. Wannan setting ɗin idan ba kai ba, ko ka saukar da software na lokutan sallah, zai dinga baka wrong timing. Haka ne ko ba haka ba ne? To da haka in ka sa suka saukar da kalan da abin nan na waya, za a yi ta samun matsala shi ma. Amma abu fa mai sauƙi, 350 nan ka ajiye, ka samu hutu. Matarka a gida ta duba lokutan sallah, 'ya'yanka ma su koyi wannan, su saba ya bi jinin jikinsu. Saboda haka jama'a, daga cikin abin da wannan kabira ta kunsa na wasa da sallah, da akwai abubuwan da muke na sakaci game da lokutan sallah. Mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Na'am, bismillah. 4 saura minti 5 lokacin sallar la'asar bai shiga ba a cikin garin Kaduna. Eh, na'am, na'am. To yanzu duk maganan da na yi a kan me na yi? Ba a kansu ne ba? To Duk maganan da na yi ai a kansu ne yanzu. So waɗanda duk suke yin wannan gaggawan, 'yan sauri kenan. Duk karatun nan, conclusion ɗin karatunmu na yau, to da su nake. Iyaki a'ani fasma'i ya jara, da su nake. Duk iyakan yadda za mu karaɗe garin nan da wa'azi, ba ma Kaduna ba, har jihohi mun fita. Mun fita jihohi da akwai kafin, ina ji bayan corona ɗin nan ma, bayan corona na je jihar Niger, na je Kwantagora musamman, muka yi tafiya na musamman, muka nemi iso wurin Sarkin Sudan na Kwantagora, muka nemi iso a lokacin akan cewa a tara mana dagatai da malaman juma'a na kowace ƙungiya. Kuma aka tara, muka je muka yi program musamman, musamman muka yi program akan ganin watan Ramadan da lokutan sallah da tsai da alƙibla. Kuma alhamdulillahi, mai girma Sarkin Sudan na Kwantagora, Allah saka mai da alkhairi, ya karɓe mu, ya tara mana hakiman shi da limaman wannan masarauta. Duk da yake saboda insecurity aka takaita abin akan limaman da ke cikin garin Kwantagora. Muka yi kwana 2, muka yi program musamman akan waɗannan lokutan sallan. Ɗaya daga cikin abin da ya bani mamaki shine mutumin da ya fara kawo mana matsala akan program ɗin, amma alhamdulillah an warware matsalan, shine shugaban majalisar malamai na garin. Ashe shi shugaban majalisar malamai, I'm sorry to say, na ɗan saki baki kaɗan, ashe a yafe ni da Allah, amma dai ban faɗi suna ba, kuma ban faɗi shugaban malamai ko na wace ƙungiya ce, ko na jihar ce, ko na gundumar ce, ko na local government ne, ko na Jama'atu ne, ko na Izala ne, ko na Fitiya ne, ban fafaɗa ba. Yau wato, amma dai abin da ya ban takaici shine sai ya kasance shine sai dai a fidda ni ko, amma dai ban ja suna ba. Sai aka yi rashin sa'a cewa ashe shugaban majalisar malamai bai san lokacin sallah ba. So da muka taru, ikon Allah, a ranar da muka yi wannan laccan, lokacin sallar la'asar ba zai shiga ba a garin Kwantagora sai ƙarfe 4 da minti 7. Su kuma suna sallah 4 saura kwata, minti 22 kafin lokacin la'asar ya yi sun riga sun yi ta. Shikenan, da muka yi lacca da safe, akara makallahu ya miƙe, a shi wannan karatu, wannan magana na cewa lokacin sallah baya yi ana yin sallah, shi wannan karatu menene menene, Abuja ma ya kamata a je a yi karatun. Duk dai maganganu dai marasa kan gado, duk dai ya ruɗe saboda shi kan shi din yana sallan kafin lokacin. Sai muka ce to yanzu jama'a, abu na farko shine idan lokacin azahar ya yi za mu fita a fitar da zawali, saboda al'imamul Ƙarafi ya faɗa a cikin Az-Zakhira, wanda shine akhirul mutawwalat a fiqhunmu na Malikiya, bolin 14, a ƙarni na 8, a ƙarni na 9 ya rubuta littafin al'imamul Ƙarafi. Ni kuma na je da Zakhira ɗin da ita ma na je Kwantagora, na ce al'imamul Ƙarafi ya kawo cewa duk wanda bai san lokacin azahar ba to ba zai salla asar ba. Wannan shine ka'ida. In dai aka zo za a yi sallah ƙarfe 4, wani ya ce a'a malamai lokaci bai ba, wani ya ce lokaci ya yi mana, a je a duba inuwa. Yana cewa da la'asar fa, yana ce maka a je a duba inuwa, ka tabbatar bai san lokacin la'asar ba. Domin malamai sun ce ba za ka taɓa sanin lokacin la'asar ba sai ka ɗauki zillin zawali da azahar. Duk wanda bai da zillin zawali a hannu, in aka zo sallar la'asar ya ce a fita a duba inuwa, kun san kawai ba na so in faɗi ɗaya sunan, ba na so in ce mai jahili ko ban ce ba, to shine to ka gani Malam Abdullahi ya faɗa ko a bakin shi aka ji. Amma Malam Abdullahi, wannan maganan malaman fiƙihu haka suka faɗa ko ba haka ba ne? Duk wanda bai san zillin zawali ba, malaman fiƙihu sun ce ba za ka san sallar la'asar ba. Kakka sa mu cikin rikici.
An zo ƙarfe 4 an ce za a yi sallah ko ba za a yi ba, ka ce a fita a duba inuwa da la'asar, ka ɗauki measurement ne da azahar? A'a, ai la'asar za a duba ba azahar ba. Ɗan rikici ne kawai. Kawai zai tada muku hankali ne a masallaci. Kuma abin da ke bani mamaki, ita wannan timing committee da timing chapter ɗin nan ta fi shekara 30 zuwa kusan 40 ana rubuta ta, kuma duk gata a masallatanmu, ba wani wanda ya taɓa cewa bid'a ce. Duk masallatanmu suna nan. To amma sai a siyo a ajiye ba za a yi aiki da shi ba. Ɗayan biyu ne, ko dai daidai ne mun ƙi yin aiki da daidai, ko kuma ƙarya ne mun ɗauko ƙarya mun ajiye a gaban alƙibla. To wanne ne ba wanne ne ba? Saboda haka a yi ƙoƙari a gyara. Maganar da na fara da shi tun farko shine mun kai lokacin da mamu sun rena limamai. Liman zai miƙe ya ce jama'a ga yadda za a yi a masallaci a jurisdiction ɗin shi, sai su ce me ba haka za a yi ba. To wai me ake so liman ya yi? Ya je kasuwa an ce kasuwa har da malamai. Ya yi magana kan siyasa an ce malamai sun magana kan siyasa. Ya je yana aikin hannu an ce malamai ma suna aikin hannu. Ya dawo masallaci ya ce a dinga sallah a kan lokaci, sun ce malamai sun cika magana kan sallah. To wai shi malam me ake so ya yi kenan?
Ya zauna cikin dusa kawai.
Kawai ya zauna kawai ya hau kan buzu. To jama'a, ina fatan Allah ya sanya wannan sako ya kai zuwa ga inda ake buƙata ya kai. Lokaci ya riga ya wuce sosai. To,
Afuwan Game da sallar la'asar, hadisin da ake kawowa cikin Bukhari.
to. Na'am.
Wanda la'asar ta wuce shi da gangan duka ayyukansa sun ɓaci. To tambaya na a nan, ayyukan ranar ne ko rayuwar shi duka?
Ai cewa yi fa ka'annama habata amaluhu, ba cewa yi aikin sun ɓaci ba, cewa yi kaman aikin sun ɓaci. Yawwa. Sannan kuma da akwai ɗaya ruwayar ta ce wutira ahaluhu wa malu, ko kuma ka'annama wutira ahaluhu wa malu. Duk wanda ya rasa sallar la'asar kaman ya rasa iyalan shi ne da dukiyan shi. Wanda sallar la'asar ta kubce me yayi sallar la'asar lokacin ta bai yi ba, ko kuma ya tsaya wasa sai da aka kira magariba yayi la'asar, in za a baka misalin asarar da yayi shine duk abin da ya tara a duniya da matan shi har da 'ya'yan shi, sai ya koma gida ya tara an yi gobara duk sun ƙone, har da iyalan, har da yaran, har da dukiyan, ya dawo bai tsira da komai ba. To shine kwatankwacin wanda ana la'asar ƙarfe 4 ya je ya yi ta 4 saura, ko kuma bai yi ta ba sai magariba. To amma karatunmu na ɗazu ne, in mutum ya rasa abin duniya sai a yi mai ta'aziyya, in ya rasa abin lahira ko oho. Tambaya ta ƙarshe ko kuwa? Na'am, na'am. Na'am, lokacin sallah. Na'am. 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 Eh, abin da ya kamata shine, bari ku ji tambayar shi. Ya ce ka tafi wani unguwa, wata unguwa ko wani gari, sai ka tarar su ba su da kalanda, ba su kiyaye lokacin sallah ba, su dai kawai sun yi fixing time, kullum ƙarfe 4 saura kwata ake sallah, ba gaba ba baya. Sai ka je ka tarar cewa lalle lokaci bai ba, to yaya za ka yi? Amsa shine ka shiga ka bi su sallan, in dai ka zo daidai lokacin sallan za a yi sallan ko, sai ka shiga ka bi su. Idan ka shiga ka bi su, idan aka idar sai ka ja malamin ka ce mai akara makallahu, mun yi wani abu ba daidai ba. Me ya faru? Sallan nan da muka yi lokacin ta bai ba saboda kaza da kaza da kaza, kai mai bayani. Ba shi ba ne shugabansu? Kakka tashi masallacin ka tada tarzoma, ka yi wa shugabansu bayani, musamman kai bako ne. Sai a yi mata himma da ya dan Shehu da malam Zirke dan Muhammad, shi mai gaskiyar shi za a raka da duwatsu. Eh, sai ka ja shugabansu, malaminsu, kai wa malaminsu nasiha, ka faɗa me. Idan ya gyara, gyaran za ta maimaye ko'ina. Idan kuma kai ka zo za ka yi gyara, sai ya zama ɓarna.
So a bi wannan hanyar a yi nasiha ga malamin, malamin idan ya gyara to sai ta gyaru, amma in kai ka shiga sai ku tada fitina. Na'am malam. Na'am, na manta ban faɗa ma malam, kana ji, daga baya ka sake sallar ka. Yawa dan ba te ba. Ka san wani abu guda, wani sai ya ce ma a to in ka ce ba kai ka sake taka mana, ka ce ai da ma zan sake, ai ba wasa nake ba, zan sake, ka tashi a gaban su ka sake. Na'am malam.
Kan sallah, abuwan.
Na'am.
Ni na haji da yawa.
Na'am.
Masallaci da masallacin Mahmud Gumi, an sha tambayar su da dama kan lokacin sallah. To sha'anin bayani ne ƙarfe 1 shi ittifaƙan gaba ɗaya ya ce lokacin sallah yayi.
Na'am.
Ƙarfe 4 ittifaƙan lokacin la'asar yayi.
Na'am.
Na haji ana tambayar yana ba da wannan amsar.
Na'am. Wannan kaman yadda malam ya faɗa, maganar lokacin sallah ƙarfe, barin ma dawo da kai baya, yadda ake sallah da ƙarfe 2 da ƙarfe 4. Wannan tarihin mun ba da wannan tarihin don lokacin da muka nemi mai alfarma sarkin musulmi ya gayyato mana sarakuna na arewacin Najeriya, kuma ya karɓa mana, baya ma Najeriya, amma ya ba da gayyatan, kuma aka gayyato sarakuna a nan unguwan Kanawa ne ake ko unguwan Shanu ne, nan Dialogue. A nan Dialogue muka yi taron, ina tunanin wuraren 2014 ko 2015, za a yi kamar shekara 7 baya ko 8. A nan muka yi taro musamman, aka gayyato sarakuna domin mu warware wannan maganan da da ake a kai. A farkon lokaci da aka fara sanya lokacin sallar la'asar ƙarfe 4 kai tsaye, da an yi haka ne la'akari da yanayin aiki. In an tashi ayyukan ofis ƙarfe 4, to galibi a yawancin lokuta na shekara ƙarfe 4 lokacin sallar la'asar yayi. Idan ka ɗauki kalanda, idan ka duba kwanakin da lokacin sallar la'asar ƙarfe 4 ba ta yi ba, za ka ga a shekaran gaba ɗaya kwanakin ko sun wuce kwana, zai wuya su wuce kwana 30 a shekara. Malam Abdulrahman, kafin na gama amsa tambayan, ka ɗauko mana kalanda ka duba ka gani, zai iya ƙirga kwanakin. Ya yi bacci, shikenan, zan faɗa muku shekara, zan faɗa muku sati mai zuwa. Mahallu shahid shine yawanci kwanakin da ake samu ƙarfe 4 la'asar ba te ba kalilan ne jiddan. Kawo nan wurin malam, kawo nan. Yanzu misali muna cikin watan Zulhijja ko? To ka gani, muna cikin Jumadal Akhira, ai mun afuwa, watan Jumadal Akhira, ka gani daga ranar 19 ga watan Januwari, 19 ga watan Januwari la'asar za ta fara ne 4 da minti 1. To daga nan za a yi ta tafiya 4 da minti 2 har zuwa a za ta yi ta tafiya haka, Januwari zai ƙare, February ma zai kai, February ma zai ƙare har zuwa 7 ga watan March. So to kaga an samu wata ɗaya kenan da wurin kwana 18. Za a samu wata ɗaya da wurin kwana 18 la'asar ɗin ba za ta yi ba sai ƙarfe 4 ta magota. Za a yi wata ɗaya da kwana 18 ana haka. To daga nan ba za a sake maimaitawa ba kuma sai mun kai can wurin watan sai mun kai ma'aziratan yawa, sai mun kai watan Jun, watan shida. A watan shida kuma daga 29 ga watan shida la'asar ba za ta yi ba sai ƙarfe 4 da minti 1. To hakan nan za a ci gaba da tafiya, shi wannan ba za ta daɗe ba sosai, daga 29 ga watan Jun ne zuwa 14 ga watan Julai, ka gaba ɗaya kwana 15 ne. Su wannan shine abin da ke faruwa. A watan Julai ana samun kwanaki 15 da la'asar ba ta yi sai 4 ta yi, sai ma ta gota, kwana 15 ne. A watan Januwari zuwa February zuwa March shi kuma ana samun kwana wata ɗaya da wurin kwana 18, kusan kwana 50, kusan kwana 50. Wato ban so na tsawaita maganan ba a haka. Abin da ke faruwa wani lokaci in muka yi wannan maganan, wani zai ce a'a, To wai ita sallan an saukar da ita a January ne ko a June? Sai mu tambaye ka kai ma, ita sallan Annabi ya ce maka 4 p.m.? The same abu. Kai ma wa ya ce ka makale a ƙarfe 4? Sai ka ce a'a, ai yanayi ne. Sai mu ce shi ma watan January da June din ai yanayi ne. The same abin da ka faɗa shi ne amsarka. To me ke faruwa? Me yasa kuka gani a watan January lokacin yake komawa ƙarfe 4 zuwa 4 da wani abu, sai kuma watan June, watan 6, kaga watan ɗaya, watan 6? Abin da ya faru, tafiyar rana ne ake la'akari da shi. Rana tana yawo ne ta je ta dawo. Don haka a yanzu in kuka kula, rana tana fitowa, nake ji, daga ɓangaren kudu haka, to tafiya take. Za ka ga rana in ta fito daga kudu maso gabas, inuwanka na ɓangaren arewa, tana fadawa arewa. To rana tana tafiya haka a tsawon shekara, tana tafiya, tana tafiya har za ta zo tsakiyar sama, sannan ta koma ta fitowa haka har ta dire arewa, sannan ta ƙara dawowa daga arewa kuma ta ƙara direwa haka fitowar. Shine Allah ya ce, fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi. Kenan al mashariqu, wurin ketowar rana, ba guda ɗaya ba ne. Almashariqu suna da yawa, axis ne, tsawon shekara kullum sai ta shifting har ta kai ta dawo, sannan a samu shekara. Sai ta je kuma ta dawo, sannan shekaran ta cika. Wani zai ce, a to malam, fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi, ka ce wurin na da yawa, to ai a wani wuri Allah ya ce rabbul mashriqaini ne wa rabbul magharibaini, ai guda biyu ne. Sai na ce mashriqaini wa magharibaini, mashriqun fi saifi wa mashriqun fi shita'i. Shikenan. So abin da ke faruwa gaskiya, karatun yana da yawa ne, yana da zurfi. Shi yasa malamai suka hutar da mu tun zamanin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi aka yi wannan kalanda na timing committee da timing chapter. Kuma daga baya, shekaru kusan ba su kai 10 ba da suka wuce, Allah ya taimake mu muka miƙe muka yi ta ƙoƙarin da'awa na cewa a daidaita timing committee da timing chapter, domin da ba sa tafiya daidai. To yawanci mutane duk ba su san wannan aikin da muke yi ba. Inda za ka ɗauko timing committee da timing chapter ta shekaru 15 baya, za ka ga suna da bambanci a lokutan sallar la'asar. Ana samun bambancin minti 5 zuwa sama da haka. Ba haka ba ne? To amma yanzu ka ɗauko ka gani, za ka ga sun zamo ɗaya. Mutane sun san sanda muka je muka yi ta wannan da'awan har aka samu wannan daidaituwan, mutane ba su sani ba. Ko ba 'yan siyasa ba ne mu da za mu zo a yi ta talla ana cewa an yi kaza, an yi kaza. Amma wahalan da aka sha kafin a shawo kan wannan, a daidaita timing committee da timing chapter, ba ku sani ba. Kuna so ku samu labari, ku tambayi ɗan uwanmu Malam Saleh Yaqub Almanar. In kun tambaye shi zai ba ku wannan labari. Ku tambayi Simwal Usman Jibrin, dan marigayi a tsohon gwamnan jihar Kaduna, Group Captain Usman Jibrin, zai faɗa muku, don shi yake fitar da timing chapter. Na'am, timing, a timing chapter, wannan kwamiti ne timing chapter. So za ka ga waɗannan aikace-aikace ana yin su a ƙarƙashin ƙasa. Na'am, timing committee ko? Haka ne, haka ne, na'am, timing committee, ma'azaratan, su Simwal Usman Jibrin, timing committee, haka ne. Na'am. Su Malam Abdullahi su ne masu timing chapter. So ka gani, an yi aiki akan a shawo kan al'amuran lokutan sallan nan, mutane ba su san me aka yi ba. Kuma karatu ne mai zurfi. Amma tun da aka rubuta wannan abun, duk Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yana da rai, aka aje, aka yadda da shi, don me ba za a yi aiki da shi ba? In ba daidai ba ne, a ajiye tun da ba daidai ba ne. Amma don me muke siya muna ajiyewa? So al'amarin yadda yake gaskiya, alhamdulillahi, cikin ni'ima ce ta Allah, ko da yaushe ana ƙara karatu ne, ana ƙara gyarawa, ana ƙara karatu, ana ƙara gyarawa, ana ƙara karatu. Malam aka ce, malam, to ka ce kaza, waɗannan ga yadda sallar su take, ga yadda aƙidar su take, ya kake bin su sallah? Ya ce to ai ba a karantar da su ba, ba a tsaida musu da hujja ba. Ba haka ba ne?
Haka al'amari yake. To karatun ƙara gaba yake yi, ana fahimta, to ana tsaidawa mutane hujja akan dole su gyara. A yi haƙuri na tsawaita sosai domin maganan sallan nan dole mai magana a kanta, kuma lokacin ya zo la'asar lokacinta a gyara, a gyara. Kuma in baka iya dogon bayani ba, ga wannan kowa ya duba zai gani a jiki. Na'am malam, me kace a taƙaice? Na'am.
Za kuma da cikin mutanen nan uku da aka yi bayani cikin hadisi wani hadisi na cewa shugaban da ya kada shugabantar jama'a. Haka malam, to ya wajaba a mishi
Na'am, ya yi tambaya mai kyau duk da yake bata shafi ainihin karatun ba, amma zan ba da amsa. Tambayar shi ya ce cikin mutane uku da aka ce Allah na tsine musu, da akwai shugaban da ya ɗora kanshi akan mutane da ƙarfi ba sa son shi. Ya ce to ya wajaba a yi mai ɗa'a? Amsa shi ne in dai har ya ɗora kan nashi ya ɗoru, an ya wajaba a yi mai ɗa'a. Ha to in ba a yi mai ɗa'a ba za a yi ta kashe-kashe ne? To sai yaushe kenan za a daina? Aka ce wannan shugaban ya zo ya yi ku, shi kenan ya kifar da gwamnati, in shi ke da ragaman gwamnati, sojoji duk sun bi, sai talakawa su fito sai ba su ba. A'a, ina hakan nan za a yi haƙuri a bi. Malamanmu na sunna sun karantar da mu cewa idan aka samu jayayya tsakanin shugabanni na siyasa har guda ɗaya ya rinjaye, al'amura suka tabbata a hannun shi, to a kwantar da tarzoma a bi shi a ci gaba da addu'a Allah ya daidaita mana al'amurra. Amma idan aka yi fito na fito, muna ganin abin da ya faru a Syria, muna ganin Sudan, muna ganin Libya, muna ganin Yaman, muna ganin abubuwa da dama, saboda sun yi fito na fito, sun ce ba sa son shugaban, za su canja da ƙarfi. Me ya faru? Ƙasar ta rushe gaba ɗaya. Allah ya tsare mana imaninmu. Mun yi karatu mai tsayi sosai. Ina fata wannan saƙo na sallar la'asar a isar da shi zuwa wurin al'umma, a yi ƙoƙari a yi gyara. Kuma cikin godiyan Allah ku shaidu ne akan lalle an samu gyara kan wannan, domin a shekaru 10 baya babu wani masallaci na izala wanda zai yadda ya sallar la'asar ƙarfe 4 illa ƙalilan, illa ƙalilan jiddan. Amma yanzu fa yawanci ana yi, yawanci in lokacin ya canza ana yi. To duk sanda muka dinga wannan karantarwan, ana karantarwan ne cikin sauƙi ba hayaniya, kuma ana ganewa alhamdulillah.
Sai dai a kiran sallah.
Malam Abdullahi ya ce a tada ya kama. Na'am.
Ba ai ba amma kiran sallah.
A ai ya ce kiran sallan ba dole ba ne tunda kowa na nan.
Yana da hujja?
Ya ce kana da hujja. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. رحمن الدنيا والآخرة تعطيهما من تشاء وتمنع منهما من تشاء. ارحمنا رحمة من عندك تغنينا بها رحمة عمن سواك. ارحمنا رحمة من عندك تغنينا بها عن رحمة من سواك. ارحمنا رحمة من عندك تغنينا بها عن رحمة من سواك. اللهم اشف مرضانا، اللهم ارحم موتانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم ارحم موتانا. اللهم اجعل نيجيريا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل نيجيريا بلاد أمن وأمان وسلامة وإسلام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.